Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka. Kamar yadda kuka gani a title, insha Allah a cikin wannan bidiyon, dangane da muhimman application da muke kawo muku masu amfani da website da kuma hanyoyi kala-kala. Insha Allah a cikin wannan technology din za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi cikin matuƙar sauƙi da kwanciyar hankali ku goge dukkanin wani application wanda yake baya da amfani a cikin wayar ku ta Android ko kuma kwamfutar ku. So da yawa kana so ka goge na application ɗin da ma ana sha maka data ba tare da izinin ka ba, baka sani ba. Shi wani application ɗin ba WhatsApp bane, ba Facebook bane, ba YouTube bane, ba komai ne ba. Illa kawai kamfanona suna amfani da shi ne domin suna jaye maka data ba tare da sanin ka ba. Sannan idan ka ce application ɗin idan suka kamar guda 10, idan ka ce ɗaya bayan ɗaya za ka riƙa yin uninstall ɗinsu, ma'ana kana goge su ɗaya bayan ɗaya, to za ka yi wahala, sannan za su cinye maka data ma gaba ɗaya. Sannan in ka ce kuma ɗaya bayan ɗaya ne, wannan abu ne, wani aiki ne gagarumi mai wahala. To amma insha Allah idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, baya da kwata-kwata ba zai wuce minti 5 ba. Da application guda ɗaya za ka goge application sama da guda 1000 marasa amfani a cikin wayarka. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon.
DJ Sauti on the beat.
Okay. Da fara zan ajiye muku link ɗin wannan bidiyon a description na farko. Idan kuma kana kallon mu ne a Facebook, zan ajiye maka shi a sama a title. Da farko za mu fara shiga cikin wannan application ɗin kamar haka. Shi wannan application ɗin, wani abin burgewa, abin ƙayatarwa da ke gare shi shine kwata-kwata baya da shan data, domin ba zai wuce MB 6 zuwa 7 ba. Kwata-kwata MB 6 zuwa 7 da ka buɗe shi. Kuma shi wannan application ɗin, inda yake ƙara burge ni, yake ƙara bani alfahari, nake ƙara jin daɗin wannan application ɗin shine wato baya amfani da ainihin wato abin da ake ce ma network mai yawa shi wannan application ɗin. Sannan bai da baya amfani kuma da mafi yawancin abin da ake cewa ka danna allow ka ba application dama, ka danna allow nan, ka danna kaza, ka danna okay, ka danna mene. Shi wannan application ɗin baya buƙata. Da ka buɗe shi, abin mafi muhimmanci kawai wannan fuskar ce zai baka. Wannan fuskar ce zai baka. Okay, yana baka wannan fuskar, sai ka zo ka zaɓa da wani application da wani application ne wanda baka so a cikin wayarka kuma kana so ka goge shi. Misali ne yanzu kamar in ce bana da buƙatar shi ainihin wannan application ɗin, ga yana. To sai ka danna alamar maki. Misali kun gani ga wata game nan wurin an rubuta Aha Games version 5.1.10.2. Kun gani tana shan MB 17.9 MB. Ku duba ku gani fa, daga kamfanin waya ne, ban san ta ba, ban yi download ɗinta ba, ba tura mini ita aka yi ba, haka kawai kullum sai an jaye mini data. Ga tana kuna gani, data 17 da kwabo 50 MB ba tare da sani kuma ma amfani da ita fa. To wannan shine kawai saka zo nan kai na alama nan ta makin. Kun ga da ai yana a haka empty, sai na zo na danna wani alama maki, ma'ana ke na yi maki ɗinta a wanda ban so. Misali sai kuma in ja da ƙasa in gani akwai wani abu da nake so in goge. Misali bari mu gani idan akwai wani application da nake so in goge, sai in ainihin biɗo shi. Ga application nan kala-kala. Ok, to yanzu misali ga wani application da nake so in goge, gashi nan wurin an rubuta a Z Translate, gashi nan kowa ya kalli inda arrow ɗin nan yake. To shi ma sai in zo daidai nan wurin sai in taɓa shi kamar haka. Sannan ga wannan na ƙasa an rubuta Star Cleaner, sai in taɓa shi kamar haka. Ok, bayan na taɓa su, abu mafi muhimmanci kuma cikin sauƙi shine sai in zo daidai nan wurin inda aka rubuta me. Kowa ya kalla da kyau, ga wata alama nan wurin daga nan ƙasa. To kawai sai in taɓa ta kamar haka.
DJ Sauti on the beat.
Inda arrow ɗin nan yake, ga ta nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Ok, sorry. Z Translate da kuma Aha Games ko.
Yanzu, sorry. Kun gani, gashi nan yadda arrow ɗin nan yake, kowa ya kalla. Ga ta nan wurin Aha Games da ita da kuma ainihin waɗannan guda biyu ɗin na ƙasa. Ga su nan, Z Translate da kuma ainihin Star Cleaner. To me amfani kuma? Abu na gaba shine sai in zo daidai nan wurin. Daidai nan wurin gashi nan a rubuta Easy Uninstaller, gashi nan daga sama. Sai mu taɓa shi kamar haka.
Sauti and the beat.
Kwata-kwata wannan application ɗin ba shi da wahala ko kaɗan. Kun gani, da ya baka wannan zaɓin zai baka nan cancel ko kuma OK. Misali, ma'ana ita wannan Star Cleaner ɗin da na marking ta, ina so in goge ta ko ku in goge ta, sai in zo in taɓa nan inda aka rubuta OK kamar haka.
DJ Sauti and the beat.
Ta riga ta goge. Sai na biyu kuma gashi nan Z Translate, shi ma sai ya ce mi ya riga ya goge. Shin ina so in tabbatar da cewa na goge shi a cikin wayata ko kuwa ina so in a sai in ce ina so, sai in taɓa OK nan wurin, ma'ana ina so kenan. Ga nan kuma Aha Games, wannan game ɗin da ake samun MB 19, shin ina so in tabbatar da goge ta a cikin wayata ko kuwa wasa ne ke ba so ne ke in ce ina so, sai in taɓa OK again, shikenan. Ok, bayan ka gama wannan sai ka zo daidai nan ga wata alama nan wurin inda aka rubuta down daga ƙasa, sai ka taɓa ta, shikenan. Yanzu na riga na goge su. Yanzu da za ku diba, yanzu misali mu je na ƙasa mu gani ina Aha take. Kun gani, da nan in kuka diba Z Translate shine gaba ɗaya da an ka bi shi alphabetical daga ABCD zuwa Z, kun ga ba shi. Sannan ba Star Cleaner ba ta. Idan muka koma kuma daga sama ɓangaren alphabetically na A, za ku ga cewa ainihin shi wannan application ba shi, wanda na yi riga na yi marking ɗinsa ba shi, ya riga ya fita kenan. To wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bi domin a ainihin wato tabbatar da goge wani abu wanda baka so a cikin wayarka ba tare da ainihin a ɓata lokaci ba. Ok, mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar liking, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi all. Mun gode.